Ina ne wato shugaban hafsan sojawa na wannan kasa ta ta Niger game da wato shugaban rundunar wato sojawa na ƙasar Faransa da ke cikin wannan kasa ta ta Niger a yau ina ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai, wannan kuma domin ma al'umma bayani kan inda aka kwana a ci gaba da wato ficewar dakaru na ƙasar Faransa a cikin wannan kasa ta ta Niger. A hali yanzu dai sun bayyana cewa dakaru na ƙasar Faransa 282 ne suka fice a cikin wannan kasa ta ta Niger, kahin mako mai zuwa sama da 400 kuma su fice a jere a jere, kahin wato ƙarshen wannan shekara dukkaninsu za su bar wannan kasa ta ta Niger. Akan haka ne abokan aikin mu suka halarci wannan zaman kuma sun jo mana karin bayani ta bakin Kanal Alka Muhammad Sani, wanda ya karɓa musu wannan tambayar kai da aka kwana.
Kuma nan da sati za ku gani manya manya kayan aiki wanda za su kama hanya. Mutane duka za su lura tun daga nan ya mai har can wajen Difa, za su ganin mutane sun cikin motoci, manyan motoci da kayan aiki duka na soja za su ratsa ƙasa, za su je har can wajen Chadi. Nan da sati mutane za su lura da wannan. To yanzu dai ana iya cewa kamar 282 sun hita sun tahi. Nan da kwaɗan sati mai zawa za mu samu wajen 400 wanda za su karuwa a cikin wannan wanda suka ta gaba ɗaya. Kenan in an kai jamila an ka gama gaba ɗaya, kenan rabi mun samu rabi ya ma da rabi wanda za su tahi da nan da sati. Mutanen da suka fara tahiya na farin mutane sun ji daɗi da kowa ya ji labari ba abin da ya faru bisa hanya. Motoci sun wuce duka, su na 'yan horon sun tahi a hankali kwance. Muna nema, muna tambaya, muna kira ga jama'a su yi ƙoƙari yadda suka saba yi, suna kallon mutanen suna wuce, ba yi wani tashi hankali ba. Shine muke nema hal komi ya zo ya ƙare. Kan mutane su mance shekaru da shekaru muka yi muna aiki tare da su, yanzu abun ya zo amince mun tambaya su tahi, kenan ya kamata mu bar su kuma su kama hanya kuma su tahi kuma a rabu lahiya. A rabu lahiya shikenan kowa ya kama. Tana yiwuwa a cikin tahiyar a samu kamar cikas ko wani matsala, kenan dole a samu wani daban wanda zai iya zo ya shiga tsakani, ya yi magana, ya muna magana, ya musu magana, har a samu a zanzanta, a samu inda ya kamata a bi, sai mu kama hanya mu kwanci. Mun samu akwai ƙasar Etats-Unis, Amurka, kuma akwai ƙasar Togo, kuma duka suna nan suma suna bi ko da yaushe sau da kafa, suna ganin abin da ake. Kuma duk da cikin wannan tsari da ake yi duk rana a nan base aérienne ta Yamai, muna da taro da muke yi da su duka, mu diba mu gani abin da aka tsaida ya yi daidai, abin da za yi zo yana nan an tsara shi, kaka menene wani matsala mai nan tahe, mu kama ta mu yi mata magani. Don mu gana mutane, ai mutane su kwantar da hankalinsu, a komi yana ta daidai sannu sannu har mu samu duka wannan mutane da suke nan da kayan su na yaƙi da sauransu duka su kama su bi hanya su fita a can wajen ƙasar Chad.
A ci gaba da karɓar taimakon da ake yi zuwa ga 'yan ƙasar Nijar, wanda gwamnatin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi wato na nema zuwa ga 'yan ƙasar mu ta Nijar da su taimaka domin wato hidda wannan ƙasa ta mu ta Nijar a cikin wannan yanayi da take ciki. Akan haka ne dai a jere a jere kan wato ci gaba da karɓar taimakon da ake yi a wannan rana ta Juma'a, 'yan ƙasa ne dai suka karɓa wannan kiran kuma sun ba da nasu taimakon. An karɓi wannan taimakon ne a nan zauren Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai. Shugabar da ke kula da wannan gidauniya, Madam Bara Hajja Rakiya, take ta jagoranci karɓar wannan taimako. Daga nashi waje shi ma ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, Kanal Garba Hakim, ya je domin karɓar wani taimako na magunguna. Zulha Gambo ta halarci wannan zaman, ga abin da ta aiko mana.
A wannan sabga ta yau, 'yan Nijar da dama ne suka karɓi kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, na kawo tasu gudunmawa domin gina ƙasa. Tallafi na farko da shugabar gidauniyar ceton ƙasa, Madam Buraraki Jarmakwai, ta karɓa ya fito daga wani ɗan tahaliki da bai buƙaci ambaci sunansa ba, wanda ya ba da karto 25 na Eau de Javel da kuma karto 5 na gel na wanke hannu zuwa ga asibitoci. Tallafi na biyu na jika 500 na sefa ya fito daga ƙungiyar tsahin Garde Nationale.
Mu retraité ne, duk da haka Muka je muka tara juna, muka ga juna, muka samu ɗan abin da muka samu, ko da yake dai ba abu ne mai yawa ba. Muka kawo mu ma namu gudunmuwa don saboda mu ma mu gwada mu ma 'yan ƙasa ne, kuma muna kishin ƙasarmu bisa kan abin da kowa sani a cikin ƙasar wannan halin da muke ciki. Sai da yawo da sauran ƙasashe na Turai sun ɗora a ƙasar mu takunkumi.
Sai kuma waɗannan magunguna da ministan kiwon lafiya ya karɓa da sunan gidauniyar ceton ƙasa, ya yi matuƙar farin ciki domin za su amfani jama'a marasa lafiya. Wannan kyakkyawan misali ne ga dukkanin 'yan ƙasa da aka buƙaci su kawo tasu gudunmawa saboda zancen ƙasa sai ɗan ƙasa.
Har yanzu dai kan batun da ya shahi wato wannan gidauniya da aka buɗe domin 'yan ƙasar Nijar da su taimaka domin ganin cewa an gudanar da ayyuka na gari a cikin wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan raba naka wadata mu, da gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar keton kasa ta CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ta kaddamar. Akan haka ne dai a yau ina aka kaddamar da wani shiri na buɗe wato asusu musamman ma akan wato ma'aikatan nan da ke kula da wato karɓar kuɗaɗe, cewa da agence de transfer, wannan kuma wanda suka shahi Nita, Amana, Zaina da sauransu. An kaddamar da wannan bikin ne a nan wato gaban shugabar wannan gidauniyar, Madam Bara Hajiya wato Rakiya Zulaha Gambo, ta halarci wannan bikin. Ga ƙarin bayani.
A wannan sabga ta biyu, shugabar gidauniya ta ceton ƙasa, Madam Burarraki Jarmakwai, ta ba da dama ga kamfanonin aika sabtin kuɗi da su buɗe wani layi da zai ba da dama ga kowane ɗan ƙasa mai buƙatar ba da gudunmuwarsa ya aika a wannan lamba ta 83 11 11, kamar yadda wakilin kamfanonin aika sabtin kuɗi ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Dukan mu nan société na transfert d'argent mun yi muhawara, mun sa hannu cikin hannu don mu kawo gudunmawa mu ma a bisa hanyar nan na zancen ƙasa. Don client dai duka Nigerian da yake so kawo gudunmawa shi ga wannan fonkin, dukkan mu société na transfer mun ɗauki alkawalin za mu amshi gudunmawa wannan mu kai ta inda ya kamata a zero franc, a kyauta. Kenan dai in mutum ya so na farko a guichet, kowane guichet ne, kowace société ta transfer ne mutum ya gani, in ya shiga ya ce gashi gudunmawa ta ce na kawo, in 20 ne, in nawa ne, in ka ba da za a amshe shi, ba sai ka ba da wani abu bayan shi. In mil jika kake so ka ba da, jikan nan ka ba da, ba ka biyan ko dala bisanta, muna yin shi ne kyauta. Don ana sa ɗaukan duka information kin da ya kamata a ba ma mutumin nan kuma da ya kawo contribution kin, a ba shi receipt kin da zai kwatanta mishi kuɗin nan da ya ba da gashi inda za a kai shi kuma zai isa inda ya kamata ya tahi. Don akwai compte kin numéro kin da aka yi créé na duka société de transfert, shine 83 11 11 11, to 83 11 11 11. Voilà. Donc duk wanda yake so ya tura kuɗin taga guichet ne, ga lambar da zai je ya ba da kuma ya ba da kuɗin shi zai kai wurin nan. Haka kuma ga application, duka mu société transfer nan ko na da application kin shi, mai duka guda ne. In kana so ka yi contribute ta ga application kinka, déjà zaka sayi kuɗin kana da shi a ciki, zaka tura bisa wannan lamba 83 11 11 11. Montant kin da kake so ka tura su ne zaka tura, ba hudama ko dala bayan shi. In jika kake so ka tura, jikan nan zata ta yi. Mu ma gudunmawa mu ne duka société na transfer da muka kawo na ci gaban ƙasa.
Ita wannan dabara da waɗannan kamfanonin aika sabtin kuɗi suka ƙirƙiro ba shakka za ta kawo sauƙi sosai ga duk masu son ba da gudunmuwarsu domin tattara kuɗaɗen gidauniyar ceton ƙasa domin ci gaban ayyukan gina ƙasar nan.
A yau ina ne ofishin ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya suka gabatar da wato sakamako na jarrabawa zuwa ga ɗalibai, musamman ma waɗanda suka gudanar da karatunsu a cikin makarantun koya aikin wato likitanci. Ɗaliban dai sun gudanar da ita wannan jarrabawar ne domin samun wato takardar izinin cewa sun gudanar da ita wannan aikin likitanci, musamman ma a hukumance. Sama da ɗalibai 6,000 ne dai suka gabatar da ita wannan jarrabawar, wato jarrabawar da ake wa suna da Examen Unique de Certification.
Abokan aiki Musa halarci wato bayyana wannan sakamakon, kuma ga abin da suka jiyo mana ta bakin shugaban da suka tsara wannan jarrabawar.
Wata 2 commission ta yi tana dibin dosiye, ko in ce takardun waɗanda za su jarabawa. Dibawa ake, eske sun yi shekara 3 da lakwal, eske sun tafi stage, eske sun yi duk abin da aka tambaya. Sai an diba wannan guda bisa guda har bisa ga abin da ya wuce 7,000. Aikin da Commission National ta yi, abin da ta tsaida waɗanda suka yi examen bayan an cace abin an diba, mutum 6,780 suka zo suka jaraba. Cikin waɗannan